Fa za mu gane yaya tafiyar take ciki ne.
To madalla, tafiya dai sai mun shigo tukunna za mu gane da take ciki. Malam IS, masu sauraron shirin Wannan Rayuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barkatu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da arzikin kasancewa da ku a wannan babban zaure inda muke tattauna matsalolinmu na yau da kullum ganin an gudu tare an tsira tare. Kuma shirin Wannan Rayuwa shiri ne mai taken gyara kayanka wanda baya taba zama sauke maraba. Shiri ne bulaliya kan hanya aka ce fyaɗe yaro fyaɗe babba. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala alkhairan da ke cikin wannan rana mai albarka Allah ka sada mu da shi, dukkanin abin ki kuma Allah ka kore mana. Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Ya Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin harshe, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba, Allah ka kare mu ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwar nan da muke ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa. Allah ka kawo mana ɗauki ba dan halin mu ba, ba dan aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatun sana alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara wa Annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki duniya da lahira. Allah ka ƙara rufa mana asiri, ka taimaki waɗannan tashoshi masu albarka da dukkanin jagororinmu da ma ma'aikatan mu baki ɗaya. Masu sauraron shirin Wannan Rayuwa a karo na biyu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Asma'un Kano da Jigawa da Kaduna da Katsina, ko in ce ƙwaronƙus Universal gida-gida, kuma Asma'u ta unguwarsa a Yagi. To, kamar yadda aka sani masu sauraron shirin Wannan Rayuwa, dama shiri ne da yake tattauna akan abin da ya shafi rayuwar. Kuma ga waɗanda suka tara a wannan shiri tun a satin da ya gabata, muna magana ne akan abubuwa ko in ce akan alamomi na tashin alkiyama wanda Malam Salu Sani Mai Nage yake fito mana da su, wanda ya fito mana da kusan guda bakwai, kuma muke tafasa ɗaya bayan ɗaya. Dalilin da ya sa muka yi haka shine domin mu tunatar da junanmu abubuwan da suke ta faruwa, yadda wasu al'umma suka shagala, wasu ma ba sa tunanin mutuwa, wasu aikace-aikacen da ake aikatawa abubuwan dai babu daɗi, wanda hakan ya sa muka ce bari mu yi waiwaye a dan tafiya mu ƙara tunatar da junanmu, wanda suka sani su ƙara sani, wanda ba su sani ba a sanar da su, waɗanda suka shagala kuma su tashi daga bacci, duka dai saboda a samu gyara. To a malam, mune maka barka da shigowa wannan shiri mai albarka.
To jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum warahmatullah, da fatan mun tashi lafiya.
A hannu guda kuma muna tare da ita kanta Malama Khadija Tijjani mai atamfa, uwa a cikin wannan shiri, ita ma ta shigo. Malama, ina ga ita ma so take wa'azin nan kar ya wuce ta, ita ma ta shigo ta gana da malam. Malama, barka da shigowa.
Barka ka dai jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To malama, ya takuta haya aka ji da soyayya?
Alhamdulillah.
To Allah ya ƙara Na san cikin gari jiya kina ciki ya dinki.
mana soyayya Annabi Ah, wallahi alhamdulillah. Sai ki ji kamar sallah.
Allah sarki, to Allah sarki, to Allah maimaita mana.
yara na ta farin ciki, manya na Amin.
Allah maimaita mana duk darajarsa dai muke ci wannan haɗuwar ma domin sa muka yi ta.
Gaskiya.
Allah ya ba mu ladan haɗuwa.
Amin.
To a hannu guda muna tare da wani ƙorin kwas ɗin, Kwamarat AA Haruna Ayagi. Shugaba na kare ƙungiyar haƙƙin ɗan adam na ƙasa da ƙasa reshen jihar Kano. Mu ne maka barka da sauka, wanda kuma shi ma babban jigo ne a wannan tafiya a cikin wannan shiri na Wannan Rayuwa. Tunda mutane da yawa dama kwana ana ta cigiyar ka nace zan kamo kai, to sai gashi yau ka lalubo tun kafin sa a don koka ka zo da kanka. Kamar barka da shigowa.
Masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To
BC ta yi kira, ai dole a zo.
To sai kuma ɗan ƙaramin su babban su, wani lokacin ya saidi ya saidi, wani lokacin malami malami, wani lokacin mai ɗinki, wani lokacin harƙalla dai ga ta nan iri iri.
Ta wani kasan barista Lawan Lawan ne aka yi program, na ce mishi, na ce barista muna son mu maimaita wannan shirin da daddare. Sai na ce ko da yake ma ai kamata ya a ce ku zo da daddaren tun da 11 ne zuwa 12. Sai ce ai dare dare. Na ce aha ba barista kai fa dan harƙalla. Na ce harƙalla? Yace wannan a dan hanya. Na ce bai ce dan hanya, yace mai safara abun fa. Sai na gyara na ce fatakin dare. Ce subhanallah kin mai da ni barawo. To dan gido ga ce kuma saboda ita ba kanta harƙallar da sai a hankali kuma fashion ko. To Ismail, unique fashion designer, duk da ka hana ni ɗinki kuma na samu sabon tela gashi nan a zaune yanzu ni da shi zan kulla ka je can ka karata. Barka da zuwa.
To assalamu alaikum wa rahmatullah.
To da fatan ka shigo lafiya ya madam? Na ji kana cewa ba zazzaɓi zazzaɓin ne ita ma ya dan Ka goga mata ne ko ita ta goga maka dai gashi nan dai.
Wallahi kuwa.
To Allah ya sa mu dace. To gida ya gida malam, kuma mun yi bayani, ina ga zaka fara surfafo mana bayanin da za mu dora a yau, domin ga kwamar da kusa da kai, na san shi ma tunda ana gwagwarmaya da al'umma akwai shawarwari da gudunmawa da zai iya bamu insha Allah abin da za mu tattauna.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. To jama'a, ina ƙara mana sallama a karo na biyu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A satin nan duk mun koro bayanai akan wannan zamani da muke ciki. Zamani ne da yake kunshe da abubuwa masu ban mamakai, kuma kowa ya riga ya sani. Alamu ne da yake nuna cewa mutane kowa ya gyara alaƙarsa da Allah, domin wanda ma dai ya mutu dai alƙiyamarsa ta yi.
Gaskiya.
Sannan mutum ya san daga ina yake, kuma yanzunsa menene ma'anarta, kuma gobe ina zaki. To yau za mu ɗan taɓa bayani akan wasu daga cikin alamomin, kamar yadda Annabi sallallahu ya bada labari akan yawan husuma da ƙiyayya da gaba da hassada da take yawa a cikin zuciyoyin al'umma a yau. Shi ma alamu ne na alƙiyama. Dan uwa da dan uwa ba zaman lafiya, makoci da makoci ba zaman lafiya. Wani akan hanya ma za ka zo ka wuce, ya wuce ka wuce, kawai sai ka ga sai ka ji rigima, yana jin haushinka.
miji da mata
To hadisi ya tabbata a cikin Musnad na al-Imam Dabarani, kuma a cikin sunan nasa, ko ce mu'jam wanda ya kira shi da Mu'jamul Kabir, da kuma Ibnu Asakira a cikin Tarihu Dimashqa, hadisin sai na Abu Musa al-Ash'ari. Manzo Allah sallallahu yana cewa la taqumu sa'a hatta yaj'alu kitaballahi aran. Ba za a alkiyama ba sai ya zama alqur'ani kawai karanta shi ake ba aiki da shi. Halin da ake ciki yanzu ana karanta shi amma aiki da shi ya gagara. Wai kunal islamu gariban, musulunci zai zama bako. Abin da ake nufi da bako a nan shine kowa zai saki koyarwa addini, shine bakon. In mutum ya dinga faɗi a mutum abu addini a wayewa, sai a dinga ganin shi kawai wani ɗan ƙauye ne, shi bai da wayewa, shi bai ma san ma inda aka dosa ba. Wannan bakuntar ake nufi. Addinin musulunci gashi kowa ya sani, amma kuma wanda yake nuna cewa a tsaya a kansa, to shi zai zama a wajen mutane kamar bako ne. Ba za ma a yadda a yi mu'amala da shi ba, za a dinga ɗare-ɗare da shi, saboda yana magana sai ka ji ana samun sunaye, ustaz ko a ce musulmi, ga malam musulmi nan ya zo, irin wannan suna na izgili. To shine bakuntar da ake nufi. Na uku, wata shahana, kiyayya za ta zama a fili. Haka kawai kaga dan uwa yana kin dan uwa ba dalili. Ha kawai makoci ya dinga jin haushin makoci. Ha kawai a kasuwa ko a wajen aiki kawai mutum ya tsane ka, wanda da duk babu wayannan, su ma alamu ne. Sannan wa hatta yaqbadul ilmu in qibadan, za a ɗauki ilimi da ma'anarsa. Abin da ake nufi ɗauki ilimi da ma'anarsa, masanan gaske na haƙiƙa na ilimi za su yi ƙaranci, sai 'yan tagagi, 'yan kiɗan ki na wurin, 'yan karatun musu. Kin ji ma'anar ta fita, 'yan karatun musu ba dan abu Allah a gane addini ba, shi ma duk ya riga ya faru. Wai huramu zaman, shi kuma huramu zaman anan shine wato zamani zai zama ya samu matsewa, zai matse. Duk abin da aka ce shekara ɗaya kawai za a gan shi kamar wata 3.
Shaf shaf.
Shaf shaf. Abin ya riga ya zo.
Ya zo.
Duk inda gari ya waye yanzu zaka ji ƙarfe 2, ƙarfe 3 ta yi. To shine yuhuramu zaman, zamanin zai tsufa. Ma'ana tsufa shine za a matse shi, a tauye shi.
Ya ta tafiya.
Eh, kawai wahalar ta ba a sa lokacin ba. Sai ka ga yanzu abun, sai ka ji an ce ma yau shekara kaza da yin abu.
Kai ta mamaki.
Haka zauna kana nema kai musu. Sai an zauna an bi da kai a hankali an lissafa ma, sai ka ga fa ba ƙarya ake ba. Sannan kuma wayin kusu umurul bashari, za a tauye shekarun mutane. Nan ma wasu sai an fito da ma'anar za a tauye shekarun mutane. Ma abinda ake nufi, sai ki ga mutum a ida in ka kalle shi kai ka san yaro ne, amma ya koma kamar ɗan shekara 60.
Wallahi mutum ya tsufe ba.
Wallahi. Kaga mutum yaro da shi bai shekara da wuya da wuya 50 ce take washe wahala, amma sai ga ana baba baka da yamma.
Har maran sai ya riga ɓaci wallahi.
Da an burbure. Wallahi ki ga yara
Mutum ya burma kamar tsohon kabar.
A kawai ki ga yara ƙananu kawai nan da nan sun zama manyan mutane.
Farfara ta ke.
Eh, shine yunqusul bashari, za a tauye mutane. Kaga lafiyar da mutanen da suke da ita, wanda tsoho na da yanzu matashin yanzu bai da ita. Yanzu tsohon da daga nan sai tafi Hotoro.
Wato sosai.
Amma yanzu unique da ni da kai fashion ɗin nan duk ba za a iya ba.
Gaskiya ne.
Ka gani, saboda me?
Amma ba ka iya ba kenan.
A to unique ba zai iya ballanta ne.
A kana nufin.
Ba yana AC kullum, yana mota. An tauye abubuwa, an gaji. To shine yunqusul bashar, za a tauye wato mutane. Kaga mutum malam shi ba tsoho ba, shi ba kuma matashi ba, kuma in kalli zaɓa shekarun nasa ba su da yawa.
Sosai.
To shi ba duk yana daga ciki. Sannan kuma watan usus sunun, za a tauye shekaru na rayuwa. Ma'ana shi ne abin da muka faɗa a baya, cewa sai ka ga nan da nan shekaru kaza sun cinye, kuma mutum yana zaune a gindin bishiya bai komai ba, bai komai ba.
Bacci ma yake.
Shi kaga mutum ba abin da ya shi na nasarar rayuwa, saboda mai bai tsaya ya yi amfani da lokacinsa ba, kuma ga lokacin kamar walƙiya hul sun kibta. Shi ma dai yana cikin alamu wanda mutanen da suna faɗi da kafin azahar ta in gari ya waye. Wani tsoho ya jima da mutuwa a unguwarmu, ya ce wallahi sai su je gona su dawo, a gonan ma yini suke.
Ka azumi ma an ɗauka kafin wani ya zo kan sallah ta zo.
Da shi ma haka. Kai bacci ba har ka gaji da bacci.
Ta bacci kana tashi.
Amma azahar ta ki.
Kuma malam, musamman lokacin da sanyi sanyin ne yake shigowa, shi ma kaga gari Ya gari ya ƙi wayewa.
Daren yaƙi. Wallahi da su ma ban manta ba, da muna yara akwai wani malami da yake karatu a Rediyo Kano wanda ake ce masa mai kashe aure, karatun mai kashe aure.
Mai sanyin magana ne.
Eh, zaka ji ina ji sunansa, Allah ya gafarta masa, Malam Ibrahim Isa ya kasai. Yana yin karatu a Rediyo Kano ya kuma buɗe da shi. Wannan rufe karatun tsakar dare ake rufe karatun, shine 12n dare. 12n dare, 12n dare a da tsakar dare ce. Ismaila, in dai Malam Ibrahim Isa ya kasai, Allah ya gafarta masa, na Rediyo Kano ya fara karatun Alkur'ani nan na rufe gidan rediyo. To fa
Tsakar dare ta.
Dare fa yayi.
To malam, ga taska ma.
To a wannan ma kwanan nan ne.
Ita ai ni ba ban taba ban taɓa riskarta ba ma, in gaya maka, har sai da na gama makaranta.
Ita ma kamar kwanan nan Iska da aka fara ta To.
Ni ban taɓa riskarta ba da ake ci ana wani shi ta nake tsakar dare ake, ni ban san ni ba.
To da kin san Da kin san lokacin Malam Ibrahim Isa ya kasai, Allah ya gafarta masa, na Rediyo Kano, ga Hajiya mai atamfa tana zaune, idan ya fara wannan karatun na rufe gidan rediyon Kano, to fa idan da za a samu wani a daddare ya dawo, to duk unguwan sai an ɗau labarin sa, an ce wane me yake tsakar dare sai ya shigo gida. Da an musu makin wa'anda sai Malam Ibrahim Isa ya fara karatu suke shigowa gida. Daman wa'annan ma in sun nemi aure ba za a ba su ba, in an zo shaida a unguwarsu ba za a ba su shaida ba mai kyau, saboda me? Sai tsakar dare, 12n dare.
Da tara.
Mu muna mutsi mutsi lokacin.
An yi bacci an kwana.
To an yi magariba kuma yara sun shiga gida.
Ita kuma magariba ba za ka taɓa ganin yaro a waje ba. Iyayenmu ana yin sallar isha su ci
Kar ka kai magariba, ba a kai dare in ka ji duk inda ka ji ba.
Kuma iyaye in ba za su taɓa shiga ba sai an to wanzu wannan duk babu shi yanzu. 12n dare a lokacin dare ya fara.
A lokacin ake fita ma hada hada.
Kuma sha biyun na yi to fa asuba ta Ba za ka yi dogon bacci ba, ka juyi sai ka ji an fara kiran sallah.
Safiya ta yi.
To an matse lokacin shi ma duk alamomi. Sannan kuma wasamarat, za a tauye fruits. Me ake nufi a nan? Shine duk wani abu da ka sani a da yana da daɗi da ɗanɗano, kamar zaƙin mangwaron da, Ba irin na yanzu ba ne.
Da ne yanzu A yanzu ya sha allura.
Habba, dan mangwaron da zaƙin da yake da shi ya jan ya tamfa. Yanzu doya irin ta da, irin doya irin ta da irin ta yanzu ce. To duk wa'annan abubuwan za a dan canya daɗin su da ɗanɗanon su, kai ka san ba irin kalan na dan ba ne ba, shi ma da alamu ne.
Da yanzu ma ai sai tsami.
Daga ciki kuma wayu ta mana tuhama, wanda kai ka wanda ana kallon sa an san akwai kwashin makatu a kansa, to da shi ake yadda mutumin a kirki, wanda in ka cazzage shi kowa ya san wani kare ba ya ce ba, amma kuma shi za a ɗau amana al'umma gaba ɗaya a bashi. Kowa ya san badakalar da take kansa, inda za ka zazzage shi a sama Microsoft na kudura bakikirin ne kamar bayan tukunya, amma kuma shi za a ɗau amana ta ƙarshe a bashi, a ce a ta wanke shi, a ta wanke shi. Shi ma ta alamu ne, shi ma muna ciki. Waye tahimul kuma umana, amintattu waɗanda an yadda wani mai tsantseni ne, wani an gwada shi waye waye waye, to shi kuma shi za a dinga bin duk duniya ana cin dunduniyarsa har sai an ɓaro shi an ce shi ma ƙarya ne a shi. Kuma ana haɗa shi da waɗancan da su ba daƙalarsu ta yawa, ana ƙulla mai tuggu, sai an ƙullo masa wani tuggun da za a ce ai da su duk ɗaya ne, ai duk gautan ja ne, Eh, wani shiri.
Wasu kuɗin kaya. Goro wani.
Za a ce ai duk ɗaya ne. Nan kuwa zagon ƙasa aka yi masa dan a nuna ba wani nagari, shi ma duk yana ciki. Sannan kuma wai saddiqul kadhib, wanda ya shuhura da ƙarya, to za a dinga yadda da maganarsa.
Gizo kenan.
Eh, ma'ana in ka iya ma'abbanci, ka iya bambadanci, ka iya tsara zance, to za a neme ka, manya za su neme ka, kuma in ka kawo zance za a saurare ka a yadda da kai.
Wayanci aka ga ƙarya ce.
Ƙarya ce, gidoga ce.
Suka gidoga ce irin ta. Ma ba irin ta.
San a ake baki a gidoga.
Ai ka san ita gidoga ni na yanko mata na rarrabawa kowa ita.
Ke ta neman labari ce. Ke taki ta jarida ce ta neman labarai, labari ya fito a samu makama.
Wai ga an kira ka an ce wai gidogan mama, ina jira na Malam Nura Sal jajawa burin in ari gidogan mama.
Zaki ce taki ta neman labari ce dan a faɗakar.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Sannan wayu kazzibu sadiqa, wanda an yadda wani yana dan katanta gaskiya, shi kuma sai an san yanda yayi akai aka faro shi aka ce ai shi ma duk ɗaya ne, makareci ne.
Na'am.
Makaryaci ne.
Kaga duk wannan abin da muke ta faɗa duk fa a cikin sauƙi, wanda iyayenmu na da fa duk ba su san wannan abubuwan ba. Sannan waya kasirul haraj, ya mutsi zai yawa ga AI ya zo ne in za a yi magana ya mutsi da masu kotu da masu hizba da masu human right, wannan in suka dinga fito ma da file na rigingimun da yake a ƙara, wallahi suka kasa bacci. Rani.
Na'am.
Sai ce sannan wa ta tabnil guruf, duk inda ka sani da a matsayin burtali ne ko gonaki ne kuwa, za ka ga ana manyan gine-gine wanda duk kowa shaida ne. Fata ɗawala za a dinga yin plaza plaza, duk inda aka samu wani ɗan gab, to masu kuɗi burin su kawai su hawa biyu uku saboda shigowar kuɗi. Za a daina maganar wani gidan a kowa burin sai samu ya ɗan yi plaza. Shine fata ɗawalar guruf. Kaga mutum burin sa yi gida plaza mai hawa huɗu, biyar, shida, bakwai, saboda yana kwance kuɗaɗe su shigo. Kuma duk inda ka sani kana yaro da wajen ba a bi, to zaka ga kuma manyan gidaje ake duk mu shaida ne. Sannan kuma wai zaharul wa ta tahzunu zawatul aulad, tahzunu zawatul aulad, duk wacce ta mutu ta bar 'ya'ya, mijinta ya mutu ya batta da 'ya'ya, tahzunu za ta dafa kai a gwiwa ta kuka dan ba mai aurenta.
Kamar inda da zai
Taimaka masa. Sai dai
Shi ne wata hazinu zawatul aulad, duk wacce mijinta ya mutu ya batta da yara,
Da lokacin auren bai wuce ta ba, amma dole ta haƙura.
Ta hazinu ba mai zuwa rabota.
Sai dai in tana da abin hannu ma.
Kowa na kallon kaya ji, sai dai in tana da wancan. To su kuma wancan ai sun yi karanci, ita ma sai ta yi zaɓi, sai ta shekara, tunda manyan alajin birni ne za su yi ta zuwa kai da kawa, kuma tana karanta su kowa waye zo dan Allah waye. To sannan kuma wata farahul awakira, sannan za a dinga son mata wanda ba sa haihuwa.
Ga suna.
Da ku ba a so.
Kwarai da gaske.
Sai ka ji an ce ƙwarai ko.
Awakira aƙimai jamu aqiratu.
Saboda ka a haihu.
Aƙima ba wacce ba ta haihuwa, ita kuma za ta zama kadara.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan maganganun, gashi muna ciki. Sannan wai zaharul baghi wal hasad, zalunci zai zama a fili, hasada za ta fito karara. Sannan wa shuha, za a jarrabu mutane da bakar ruwa da kyashi. Mutum yana da 1 biliyan yana juya ta a kasuwa, amma in ya gano ga wata harka za ka samu 10,000 zai toshe. Duk abin da yake faruwa kenan. Wai halukun nasa, mutane kowa zai zama ɗimaucacce.
An taho kenan gangara.
Kowa zai ɗimauci.
Kowa ne.
Kowa ne ma yake, kowa so yake a ce shi.
Sallallahu alaihi wasallam duk yawan bayanin. Sannan waya kasirul kadhiba, ƙarya za ta yi yawa a bakunan mutane. Da waya ku yi hulɗa mu da mutum ya gaya ma magana, in ya faɗi uku biyu da rabi a gido gaci.
Malai, kare ka ba masa ƙaryarsa. Gido ga ta.
Yawa, ai ku ta neman labarai ne don ku tantance abubuwa mama. Sannan wai illu sidika, gaskiya za ta yi zaman very minority, za ta zama mafi karanci. Wata zuwal arda zayyan, za a matse ƙasa inda da sai an yi awoyi za a ji, zai zama cewa a ɗan lokuta ake zuwa aje a dawo.
Fili gashi nan.
Duk gashi nan, tafiyar da za sai an yi ban kwana, yanzu awa ɗaya biyu an dawo. Sannan kuma wai umul kuɗa ba, yan baka za su yi yawa.
Ya samu dace.
Am bilkazib za a yi bawa kowa, in dai kana da harshe to za ka ci abinci. Sannan kuma wai ji aluna haƙƙan lisharar ummati, za a dinga ɗauko nauye-nauye ana ba mutanen da suke ba mutanen kirki ba. Su wannan ya kula da can, wancan ya kula da can, amma kwata-kwata kai ka san wa'annan ba mutanen ba cancanta ba, su za a dinga ba abubuwa. Sai Annabi sallallahu ya ce faman saddaqahum bidhalika wa radiya bihi, wanda ya dakata tasu ya amince da su, to lam yarh ra'ihatul janna, kai ban kwana da Allah, aljanna sa ba ta kyau. Wannan saboda ba lokaci mun buɗe maganganun, amma na san comrade kusan wannan maganganun da ne duk shi shaida ne, domin kusan wannan sasanta irin wa'annan abubuwan kullun aikin su ne.
Haka ne.
Kuma ina gani saboda lokaci bari mu miƙa.
To mala, Allah ya saka da alheri. To ma sauraro dai shirin A shirin wannan rayuwa, kuma kun ji yadda ake, comrade.
Ya samu dace.
Na'am.
Wato sakamakon cakwakiyar, to na marasa ta ina zan fara. Na'am.
Wato kamar da yake da akwai Nice universal.
Na'am. Gaskiya ne.
Wato na ji daɗin wannan abun domin ina bibiye da ku a ko da bana shigowa gidan saboda yanayin rayuwar aiki.
Haka.
Wato malam yana ta maganganu, kuma abin da duk ya faɗa mu practical ɗin abin muke gani.
Haka.
Duk wannan abin da ya faɗa ba abin da bai zo gaban mu ba. Yanzu in kika fara da magana hasada, yanzu ce kula hasada ɓangare uku, ba sai ne sharhi da yawa ba saboda yanayin lokaci, amma ina faɗa kowa zai shiga zuciyarsa ya tuno. Wanda yanzu suka fi kowa hasada masu kuma faɗan Allah ya ce, annabin ya ce, wato malamai, su suka fi kowa hasada yanzu. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu kuma a wa'anda ya magana suka fi kowa hasada shine 'yan kasuwa. Sun fi kowa hasada don duk wannan suna matsalolin suna zuwa gabanmu ne, wanda in ke kalli abin duk za ki ga da ƙarshe ga inda zai kasance.
Wasu daga ciki kenan.
Sannan na uku kuma sai ɗaliban ilimi masu tasowa yanzu, su kuma hasada su kamar yanzu malam Allah ba shi baiwarsa sai ya ce nan fa muka fara da shi, abin da zai tsaya gaggaya ma daban, shi bai da wannan ilimi Allah ne ya bashi ba.
Ya gane.
Kuma ya yi magana akan abin da yake na karatu. In kika tsaya ga ɗaliban ilimin a yanzu, a gobe, a jibi, duk sanda ka ji an ce mahaddata, kowa burin ta ɗanta ya haddace Alkur'ani, amma aiki da Alkur'ani na rage mafataki. Amma ke kallon mutan da wani in kika takura shi ya fassara ma wa'ansu abubuwan da dama za a wahala, amma aikin a zahiri za ki ga ba mahaddacin bane, amma kuma yana abin da ya dace. Za ki ga da ko ce aka je ka ɗauko Alkur'ani sai kai alwala.
Sai kai alwala, ƙwarai kuwa.
Ka je a rataye in ɗakin ma sai ka nutsu za ka shiga.
Ka yi Bismillah, ka yi
Amma yanzu duk inda ka tara ɗalibai 30, to izu 60 60 30 ne a hannunsu.
Gaskiya.
Wanda da ba mu isa haka ba.
Wallahi.
Makarantar allama mun fi mu 100.
To yadda ake ba a baka cikakke in kai izu kaza.
Amma alluna ne kaɗai a gabanka.
Ɗakin ma da aka rataye yaro
An ce zamani ne ya zo, sai dai a haƙura a tafi.
To ai kuma da ka manta yadda ake rarraba su ma, in kana izufi daga izufi 10 a baka shi kan ba za a ba da shi gaba ɗaya ba.
Kaffa ma.
Ba za a baka ba. Kuma ki kula, ko a da a sauka duk izu 10 sai an dafa ma wake an sadaka.
Gaske.
Duk goma goma mu a haka muka yi saukar.
Muka yi.
Hawaina.
Ba hadda ba ce, biye ne.
Saboda a samu
A nan ake samun alaram. In kuma je kula yi magana da ake cewa na kiyayewa tsakanin abu kiyayya da yake magana, kin ga kiyayya yanzu abin da ta fa kamari take zuwa gaban mu tsakanin mace da miji in sun rabu.
Ƙware wannan abin ba Sai kaga kamar ba a taɓa zama ba.
Ko 'ya'ya 100 ne. Za ki ga wata gaba ko yanzu kowa burinsa ya ci mutuncin kowa.
Wannan abin yana Kuma kowa so yake ga kowa a ƙasa.
'Ya'ya ne ƙwaya takwas aka zo da su, ba ɗan shekara 9.
La ilaha.
Amma abin da uwar ta zige su akan ƙiyayyar uban, sun yadda ma a je a sai da ubansu.
Ngwi.
Na ce a je a sai da babanku, suka ce a sai da shi, ina ruwanmu da shi.
Inna lillahi.
Na ce to a je kwari ko bata a siyo wani, ta ce a tafi bata. Ita ta san bata ma yarinya.
Ba ta sani ba.
Shiru. Kuma wani ikon Allah sai ɗaya ta ce ke ana sai da mutum ne, ce ba baba ce ta ce ba. Kaga wace ce ta ziga uwa? Sun sa wani gaba, sun sa wani kiyayya, wa an rabu kenan, kowa ya ce baya son ganin kowa. Kuma ni abin da yake bin mamaki, malama a yi haƙuri, yawancin ga kuku malamai ne mata, wani zubin kuma an kuka zo za ku wannan abin sai rasa ina karatun yake. Kun sauke alƙur'ani, kun ja ayar, an zo wajen kuka kun kuka, amma da ka san da mijinku ya tsokano ku, sai ku jingine alƙur'anin a gefe, ku jingine hadisan, ku ɗauko san ranku, ku faɗi abin da ranku yake so. To sai kun gyara, tunda ku aka ce an ba ilimi, an ba al'umma.
Haka yake.
To mu wannan a practical ne yana zuwa gaban mu, don wata in gada ana ce masa ustaziya, in ta zo in ka ji abin da ta yi ko take yi sai kai mamaki. To yanayin rayuwa ne, ba komai zaka faɗa ba.
Aiki daban, karatun daban.
To fa akwai wannan.
Haka.
Sai kuma yan uwa na jini.
Abin da muka yi magana.
La ilaha illallah, wannan abin da yake zuwa gaban mu za ka yi mamaki, uwa ɗaya uba ɗaya, amma in an zo magana gado to sai a nuna inda ka san ba gidansu ɗaya ba.
Saboda ana neman duniya.
Har yanzu irin wannan magana ce.
Shi mamacin ya riga ya tafi, kai kuma kana ta faman neman gado.
Ya tafi, baka san yadda aka tara dukiyar nan ba. Kin ga uwa ɗaya uba ɗaya nan abin da yake faruwa kenan.
Shi sa barin gadon ma ai wahala ne. Ka ba su ilimi kawai da sana'a.
Tsanar juna, wani ma yana zai kashe wani.
Su karata. Allah su karata su nemi nasu suma.
Haka zaki je yana magana, wani yana ƙoƙarin zai kashe wani, sai mun shiga tsakani. An sha dan ba a ofis in tashi in raba, sai na ce ɗaya ya tsaya na akan kuɗin da ba kai ka tara ba.
Kai.
Kuma uwa ɗaya uba ɗaya fa, uwan ma ga ta a zaune a masarar da za a yi ta.
Ba za ta iya sasanta zuwa.
Sannan kuma ɓangaren ƙiyayya ma akwai amintaka, shi ma abokai ana tare, ko kuma a'a wa ya Allah ba shi dama ya ja ɗauko ɗan uwansa a ƙauye ya kawo shi, kuma sai ya zama shine maƙiyinsa. Duk yadda za a haɗa a cuce shi.
Makashin na tare da kai.
To kuma a nan zai fito, don daga ƙarshe ma wani yana nan shi dukiyar ya bari a raba yaran, wai sai ce wai ai tare babarsu ta ba su dukiyar su shigo kasuwa.
To.
Facin fa ɗauko shi kawai aka yi, ya zo kawai ya yi yaron kasuwa.
Tare numfashin ka ba. Hajji Asma'u ta tattauna da kakakin 'yan sanda a satin maganar satar waya. Wani uwa da ya saci waya.
Ba ma jin kamala.
Wani ɗan uwa da ya saci ɗan uwansa ne ya ɗauko ya sa shi a gado, a ya sa shi a kantinsa na sai da wayoyi, amma sai da ya sace masa waya sama da 1000, yana nema ya talauta shi.
To ka ji fa.
Sai da aka je ma'aikata suka yi ta bincike, suka yi ta bincike, ina ji ce ko 700 da wani abu ce ta fito.
A kanti. 800 da
800 da wani abu. To kaga ɗan uwansa ne ba. To kaga abin da shi kuma yake faɗi yanzu abin gashi a cikin sa.
Sannan kai magana kuma akan abin da ya shafi a kake magana akan abin da ya shafi yadda al'umma suke gudanar da rayuwarsu tsakaninsu da zamantakayya. Kaga rashin haƙuri abin da yake haifarwa. A jiyan nan sai da wata mata ta janyo ta tafi gidan yari. Rashin haƙuri, ta yi kalaman da ya janyo mata ta tafi gidan yari. Ba fa ita ta yi abin ba, tsautsayi ya kasance suna ja in ja tsakaninta da abokiyar ma'amalarta. Sai take cewa ai wallahi sai ne maganinki. Tsautsayi bai wa Allah nan kwana biyu kuwa sai ta mutu, mutuwa ta Allah da Annabi, wadda aka fara cewa ta yi wance ce. Shi yasa iyaye na mata ina ja muku hankali.
Furuci.
Duk bacin ranku, duk abin da yake da harshen nan da Annabi ya magana akai, to fa a kula.
Harshe.
Yasa na gaya miki in an zo karatun za ki ga a neman ilimi yanzu mata ne suka fi kowa shigewa gaba, kuma addini ma ya ce su zaka ba ka ba al'umma. To shi yasa yanzu ke ga muka shiga wani yanayi, saboda Su ne suka samu ilimi, mu maza da za su ba mu ko a 'ya'ya ko a jikoki ko a mazaji. To fa su sun fi mu yawa. To da yadda suka ebi ilimin suna amfani da ilimin, da ba za ka samu namiji yana abubuwan da bai dace ba. To amma ga ilimin a tare da su, kuma su aka ce a bawa, kuma su za su ba al'ummar. To yadda suka tarbiyyantar haka muke tafiya. Za ka ga duk inda uwa take ɗanta baya laifi. Kwata-kwata ɗanta ba laifi. Sai ka haɗa uwa 10 da wuya ka samu rabin ɗaya, ɗaya a raba uku a ɗau ɗaya shine za yake take ta ɗanta yana laifi. To in kika kula wannan kuma ɓangaren da yake magana, ɓangaren yanayin rayuwa na ka faɗi abin da ranka yake so, yanzu social media ta shigo. Hakan nan mutum sai ya zauna ya saka ƙarya da gaskiya.
Wallahi masu haɗa zance da sharri.
Hakan nan sai ya zauna ya saka ƙarya da gaskiya, kuma ya ringa nuna cewa Sun ce shi haka abu yake.
Da labarin ƙanzon kurege. Na husuma.
Wani kuma yana yi dan ya burge shi, ya suna a ce wane ne.
Ya suna ba?
Garin haka sai ya ɗaure kansa. Wani kuma yana yi dan ya samu kuɗi, hakan nan ya saka abu ya zo ya ta maganganun da yake ba haka ba. To duk irin waɗannan matsalolin da suke zuwa gabanmu, malam ya faɗe su, mu tuni sun mun gama ganin su in practical. Domin duk abubuwan da ke ga yana zuwa gabanmu, ko kafin ta wannan inda ake je ta bargazar da wata baiwa Allah ta yi akan mijinta dan sun rabu, daga cewa ebo kaya tile ɗin gidan gaba ɗaya ta farfashe shi da guduma. Sitting room ɗin, bedroom ɗin, waye, duk ta farfashe su da guduma. Bacin yayansu bakwai fa, kuma sakin nan ɗaya ne.
Za a iya komai, za a
A rayuwa za a iya dawa. To na ce ai Wallahi da ni ne kai, na ce da ita zan ta zauna haka.
shi gyarawan an dawo.
A ta zauna fasassun ɗakuna.
Da ita da 'ya'yanta.
Eh.
Tunda ba a rabu ba wallahi.
Ba a rabu ba. Kuma da na kirawo mijin na ce me ya faru, abin da ya janyo wai ta ji kishin kishin zai aure.
Kin saurin fashe-fashe.
Shike nan fa magana. Ba a ma yi ba fa. Kuma me ya janyo?
Sai ki duba ki gyara kishin kishin din da kike.
So kuma bai mata kishi.
Na ce to me ya alama? Wai dan mai rannan ya shigo da atamfa, rannan kuma ya shigo da shadda, rannan ya shigo da turare. Ya ce wallahi kawar babata nake so in je in kaiwa da ita da mijinta. Ya faɗa min gaske. Ya ce to ke kin ji, ke kin ɗau zato kin ɗora. Saboda ita ku yi haƙuri iyaye na mata, abin da ku rayuwar ku take tafiya, in za ku aiwatar da abu ba kwa tunani da hankali, yawancin ku da zuciyarku kuke tunani. To ita ko zuciya ai in ta ɓaci duka jiki ya ɓaci.
Gaskiya.
Shi yasa za ku ga ita kuma mace tana da wani abu, in ta san ta yi wala ba ta guduwa. Ba inda take zo ko kashe mutum ta yi wala ba ta gudu ba. Ita ai ita a buƙatar ta biya.
Kekeshe, kekeshe, zuciya ta
Ita ba inda, saboda ta zuciya an ziga ta ta aiwatar, amma babbar da in ka taba ta ce kaddara.
Nadama.
Eh, za ta ce kaddara.
Ai da kaddara nan mutunci akwai matsala. So irin wannan abubuwan duk da malam ya faɗa yanzu su suke faruwa a cikin al'amuran nan. Nan jihar ba fa wai iya Kano ba, duniyar gaba ɗaya, especially in ka dubi Najeriya, haka abubuwan da ga yana ta faruwa.
To, ai comrade, ban tare numfashinka ba.
Na. Na.
Duk abubuwan nan gabaki ɗaya da malam ya faɗa a dunkule, abubuwa ne guda uku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce dole sai mutum ya koye su, dole sai ya so su. Na farko aka ce ka so Allah, kuma ka yadda Allah Allah ne, ka so manzon Allah da ahalinsa, ka yadda annabi annabawa ne, dukansa ahalinsa ahalinsa ne. Sannan aka ce ka so Alkur'ani mai girma, da shi za a yi maka hukuncin duk wa'annan abubuwan da malam ya faɗa. To kaga in dai ka ɗora ɗanka akan wa'annan abubuwa guda uku da Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kansu, ka koya 'ya'yanka abu ukun nan, wajibi ne zaka ga ka kiyaye wa'annan matsaloli da suke shigowa a cikin society. Abin da yake faɗa malam, abin da yake faɗa na farko, yanzu zaka ga akwai ilimin, akwai karatun, amma babu aiki. Da iyayenmu ba ilimi sosai, ba su yi karatu mai zurfi ba, amma kuma suna aiki. Duk abin da aka ce Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ya faɗa a Kur'ani da hadisai da risala da waye, duk suna amfani da shi. Amma yanzu yaro ne ya fi iyayensa ilimi, amma shi yake ɗora su akan wani tsari mara kyau.
Mara kyau, gashi nan muna gani gaskiya.
Kuma sannan su kuma sun ɗora shi akan tarbiyyar da manzon Allah ya ɗora su a kai, ya ƙi bi. Saboda me? Shi gani yake yanzu social media ta zama masa uwa, ta zama masa uba. Ya zo to sannan kuma zaka duba ka gani kuma abin da kake faɗa yanzu, kamar inda kake faɗa, babu amana, babu yadda, babu kawaici, babu yakana.
Son zuciyan yayi yawa. Iyayenmu da na da suke gaya mana, da su da makotansu da yawa, gaba ɗaya gani suke uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Akwai wanda ya gaya min, ya ce wallahi sai da yayi auren farko, auren farko fa, ya gane babansa ba babansa bane. Saboda me? Dan makota ne aka rasu, aka bashi shi a gidan yake ya riƙe shi, kamar inda ake cewa mala yana faɗa yanzu ba a auren mace ma tana da 'ya'ya da yawa da waye da sauransu, rarraba su za a yi. Da baban ya rasu kawai sai ya karɓa, ya ce shi yana son wani, ya karɓe shi, ya zama masa uwa, ya zama masa uba. A yanzu ana haka? Kana kallo fa abin da malam yake faɗa, ƙarshen duniya ya zo yanzu, ba a buƙatar ma mace mai haihuwa. Kana jin kes ɗin da ya faru a ɗazu a ƙaddara ko ganganci ya sa mutane da yawa kuka, saboda mai malama ta zo ta yi bayanin irin abubuwan. Shi fa zai aure ta da kuɗinsa da komai nashi, yana da 'ya'ya bakwai, amma shi ba zai iya riƙe mata 'ya'ya uku ba.
Takwas ne na ga 'ya'yan ma.
To 'ya'ya takwas. To kaga duk irin waɗannan abubuwan su suke bayuwa a yanzu muke samun matsala a rayuwa kuma.
Wato abin da ya sa kaga mun je wajen ƙarshe, abin da ya sa ga yawancin jama'a a fuskantar mu yau da kullum muke kallo ba aiki ba auren mace da 'ya'ya. To ita kanta in ka ɗauko ta baka san matsalar ta ba.
To fa.
Na biyu kuma 'ya'yan nata ta ziga su sun ƙi uban, ballantana kai uban da ya haife su. Ni fa na gaya ma, mutum ne 'ya'ya suka ɗauko shi suka kawo shi bakin ofis ɗina. Wannan fa ya faru ne. Suka kawo shi ba ɗan ƙasa da shekara 20, ba mai hawa mashin ƙasa da na 300. Amma uwar ta yi zigar da sun watsi da uban, a gidan bulo yake kwana, ruwa na dukansa, kafarsa ta kumbura. Aka ɗauko shi aka kawo shi rumu. Na kira uwar, na kira 'ya'yan, na ce ku zo, wannan ubanku ne. Ne musu ta yara na baya, na ce ko mu je bata a so wani uban a haɗa da uwarku. Aka ce ya za ka yi wannan magana? Na ce oke, kun mallaki hankali. Ya aka yi haka? Ta ce ai uwar ce take gaya musu uban ba abin da yake saboda ya talauci. Daga ƙarshe na ce to ku mai da shi ko ɗaki ko shago ku kama mai da zai ringa zama wanda akwai sub content. Da na je na kai shi a mota ta, na ɗauke shi na je na kai shi gidan na aji da ita da uwar da ko ita kuma tana gidan uwarta. Shi sa su suna girma ne wani zubo tunanin su yana da ɓacewa. Uwarta ta yadda uban ya bar gidan, aka kore shi. Ita ma uwar ta yadda, ƴaƴan suka yadda. Da na mai da shi, wallahi da magariba ta suka dawo min da shi da sassafe a nan ofis na kuma tar da shi. Sun dawo min da shi ba. Ni ce wai ku wannan ubana ne? Ya kuke wannan magana ne? Na mai da shi kun dawo da shi, na mai da shi kun dawo da shi. Na ce wai me ya muku? Wai uwar ce ta ce ai lokacin da yake da dama fa yayi abin da yi, wai amma ya daina yi. To babu.
To dama ba
ya tafi aikin In takaita ma magana tsaka ji.
Ai kamar da kake faɗa yanzu.
Da ƙarshe da ya zo na ce malam, ya ce na'am. Na ce gane da Allah ya sa ma mun gano ina matar taka take. Kakka mutu a titi a kai ka mutuwa ra ajiye a rasa wanda zai ma wanka. Ni na ɗauke shi dai, na sai mai gurasa, na sai mai fiyo wata, na tafi na ce mu je ka zauna a ƙofar gidan, ko sun koro ka kakka je ko ina, gara ka mutu a gaban su. Wallahi da na kai shi washe garin ko da na je na ajiye shi, washe gari wata ya mutu.
Inna lillahi wa inna.
To ga mun wannan ce zaka ebe ta da 'ya'yanta, ita zaka kai gidanka?
Binne kayan.
Shine matsalar matan ne. In ka ga yadda suke abu, akwai matsaloli da dama. Mu da muke gani yau da gobe, wani abun ba zai faɗa a nan ba.
To Allah dai ya sa mu dace, dan halin kowa da nashi halin, kowa da nashi halin. Wani lokacin ka ji halin mazan ma sai lokaci.
Comrade, ai maganar da kake faɗa a nan wajen, na farko zaka duba ka gani, in ka duba kissar Uwaisul Qarni ga baki ɗaya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake gaya sahabbansa duk wanda ya ga Uwaisu ya masa addu'a.
Eh, na ga malama tana-
Dalilin me? Dalilin kyautatawa mijin babarsa, ba babansa ba fa, mijin babarsa wanda ya kyautatawa. Saboda mai lokacin da manzon Allah ya zo ya wuce ta yankin garinsu, ya tashi ya yunkura zai tafi, babarsa ta ce zauna, ina son in ganka nima a gabana. Ya zauna. Sannan mijin babarsa yana zaune a shingide, ya ce to tunda ba abin da kake a zaune kake, lallatsa min kafata, kai min masa ka dan mammatsa min.
Na'am.
Kaga biyayyar wannan Allah, manzon Allah ya gaya wa sahabbansa ya ce duk wanda ya ga Uwaisu ya dafa kansa ya masa addu'a.
Kuma ka san mu ma mazan, ka san laifin mu, zaluncin mu, mu kuma mu gudu mu ban mataya, mu ki ɗaukan ɗawainiyar da Allah ya ɗora mana mu yi.
To Allah To. Kowa dai da nashi.
Ka ji mutum ya gudu ya ban mace da 'ya'ya tara a gidan haya, wata 6 ba je ganta ba. Wannan wani irin abu ne haka?
Yasa kuma ake son wacce ba ta haihuwa?
Ita wadda ba ta haihuwa saboda irin wannan gudun abin ne. Duk wanda ka je baya son wadda ba ta, yake son wadda ba ta haihuwa, to ya tara 'ya'yan ne.
Yana da baya so ya kuma haifar wasu, iya na gabansa ma sun ishe shi.
Baya son kuma ya
To yanzu To yanzu ko mara
yawanci haka suke. Amma mazaje yanzu ka kula abubuwan da mazaje suke magana ta Allah akwai matsala.
To Allah ya sa mu dace.
Domin mazaje suna gudu su bar mataye, nan ma akwai wannan zaluncin da yake zuwa gaban mu. Kuma da ƙarshe ma ka kore ta, ka kori kayanta, ka kori 'ya'yanta, ka je ka auro wata ka sa a ɗakin. Ka ga mace na kwana a titi, tana kwana ƙarƙashin teburin mai shayi da ita da 'ya'yanta, ya ce karya. Haba, mazaje su ma akwai matsalar su.
To minti ɗaya kusan ya rage mana malama, bari mu ba malama dama mu ji ita kuma ni na yi shiru, ni shiru nake ji na ɗiba abubuwa.
Ko ina in aka doki jaki a doki taiki.
Haka.
Su ma matan da laifin su, mazan ma kuma.
Kamar yadda ai kwamarar yayi balansa.
Akwai mazajen da misali ma tare suke da matar da 'ya'yan, amma saboda sun canja sheƙa ko suna da wani sabon auren ko sai a ƙi uwar gidan, a ƙi 'ya'yanta, a ƙi taimaka mata, a ƙi kula da ita, a ƙi ɗaukan ɗawainiyarta. Yaran nan fa duk abin da ake suna kallo. Yaro fa ba a yi masa shamaki idan sa ba a yi masa shamaki, saboda haka zai tashi da wani abu shi ma a ransa cewa to yanzu an yi wa mahaifiyata haka, to kuma shi ma in ya girma ai wani ba zai taimaka wa uban ba saboda Allah. Kin gani? Sannan su ma kuma matan akwai laifin su. Ya kamata da abin da za ku yi tsakaninku da mijinki ne, kar ki saka 'ya'ya a ciki, kar ki saka 'ya'ya a ciki, don za ku dawo ku shirya, ke ki manta shi ya manta, amma 'ya'ya fa ba za su manta.
Ko a zo a ji kunya ba.
'Ya'ya ba za su manta ba. Shi sa ba a son kwata-kwata a ringa saka yara a cikin sha'ani. Da abin da za ku yi, ku yi abin ku a ɗaki, za ku shirya ne.
To Allah ya rufa asiri. Malama, lokaci ya ci mana, malam cikin sakanni, tunda kai ka buɗe mana majalisin, ban san me wani sako zaka tura cikin
Wannan majalisin ya zama mai zafi.
Gaskiya ne.
Da fatan sai mu ci gaba da addu'a, Allah ka gyara halayenmu.
Amin.
Kuma duk wanda yake da matsala ya sani, yau kansa faɗa ya gyara. Allah ka kawo mana mafita, ka kawo mana ɗauki.
To amin amin. To Allah ya sa mu dace. Kwamarar, a gurguje cikin sakannin shi.
To ni abin da zan roƙi subhanahu wata'ala ya sa mana tsoron Allah a zukatanmu.
Haka.
Da mazan da matan.
Na'am.
Amma magana ta Allah, juyi ya juyo yanzu, yadda maza suke azabtar da mata, to matan ba su azabtar da maza can haka. Ina ga
Kwarai ko yanzu ai ya juya, wancan lokacin mata
saboda mu practical muke amfani. Duk abin da ka ji na faɗa ya zo gaba Wani ma ba zai faɗi ba.
Mata suna shan wahala.
Ba zai faɗi ba.
To ko ramuwar gayya suke da tafi da gayya.
Da Allah a ji tsoron Allah, in baka san haƙƙin aure ba ka je ka tambayi malamai.
To muna godiya kwamar da wannan gudunmawa da aka bamu, Allah ya saka da alkhairi. Masu sauraro, iyakacin abin da zamu iya kawo muku kenan a madadin manyan baki da suka shigo na shiri mai albarka, musamman kwamar AA Haruna Ayagi da kuma babban malaminmu abokin tattaunawa da muka kasance da shi, wato Malam Salihu Sani Mai Nage, Allah ya saka da alkhairi, da ma shi kansa ɗalibi Ismail Nick da ita kanta uwa a wannan shiri mai albarka, Malama Khadija Tijjani Mai Atamfa. To abin da muka yi daidai Allah ya sa mana albarka, wanda muka kuskure daga tuntuban harshe Allah ka gafarta mana. Allah ka tsare muka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Ya Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin harshe, sharrin bamu ji ba bamu gani ba, Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwar nan da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, ya Allah ka kawo mana ɗauki, ba dan halin mu ba, ba dan aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatun sa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki duniya da lahira. Allah ka ƙara rufa mana asiri, ka taimaki waɗannan tashoshi masu albarka da dukkanin jagororinmu da ma ma'aikatanmu baki ɗaya. A madadin abokanan aiki duka ga baki ɗaya, Asma'un Kano da Jigawa da Kaduna da Katsina, Universal gida gida, Feminist ta kuna shirye shirin kamar yadda aka ji, inda nake tare da ku a zango na farko na tsarin gabatar da shirye-shirye. Kada a manta da misalin ƙarfe 12 na rana muna nan tafe a labaran Dala, da fatan za a kasance da mu.
Dala rediyo ake Shirin wannan rayuwa kunna mu fito kusa da tashar don mai karuwa. Allah na saka kalikina mai ban iko zane-zane gafan dukkan lamarina, na san kai ɗai yake da ikon wannan rayuwa. Eh, mata da maza kowa ya gyara,